Diginza.
Shugaba Macron ya ƙara da cewa aikin sojojin Faransa a Nijar ya zo ƙarshe, don haka sojojin ƙasar da ke aikin yaƙar masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel za su koma gida nan da 'yan watanni masu zuwa. Ya ce za a fara janye sojojin ne mataki zuwa mataki kafin ƙarshen shekara, lokacin da za a kammala kwashe dakarun daga Nijar baki ɗaya. Shugaban na Faransa ya ce ƙasarsa za ta tuntuɓi sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Bazoum game da kwashe dakarun ƙasar, domin a cewarsa suna son janye sojojin ne cikin kwanciyar hankali da lumana. Akwai dakarun Faransa kimanin 1,500 a Nijar da ke aikin yakar masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Sojojin mulkin na Nijar sun matsa lamba kan jakadan Faransa Sylvain Itté fice daga ƙasar bayan da suka kifar da gwamnatin shugaba Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli. A cikin watan Agusta ne sojojin na Nijar suka baiwa jakadan wa'adin sa'o'i 48 ya fice daga ƙasar, yayin da Faransa ta yi watsi da umarnin sannan ta ƙi amincewa da gwamnatin sojojin. A tattaunawarsa da gidan talabijin na Faransa, Mr. Macron ya jaddada matsayin ƙasarsa na cewa sojojin Nijar sun yi garkuwa da shugaba Bazoum kuma shi ne kaɗai halastaccen shugaban Nijar. Ya ce sojojin sun hamɓarar da shi ne saboda kawai sun ga ya ɗauko hanyar kawo sauye-sauye masu muhimmanci a ƙasar. Yankin Sahel da kudu da hamadar Sahara na fama da abin da Macron ya kira annobar juyin mulki a 'yan shekarun baya-bayan nan, inda sojoji suka maye gurbin shugabannin da aka zaɓa ta hanyar dimokuraɗiyya a ƙasashen Mali da Burkina Faso da Gini da kuma Nijar. Tun bayan juyin mulkin da sojojin na Nijar suka yi a cikin watan Yuli ne dai, 'yan ƙasar da dama ke gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga sojojin tare da yin kiraye-kirayen ficewar Faransa daga ƙasar.
A gaida Abdullahi Bello Diginza. To kan batun rikicin siyasar jamhuriyar ta Nijar, wani jigo a siyasar ƙasar kuma tsohon minista a gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da sojoji suka yi wa juyin mulki, wato Kasim Muktar, ya shawarci ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar su rungumi hanyar sulhu wajen daidaitawa maimakon amfani da ƙarfin tuwo. Kasim Muktar ya ce sulhu ne kaɗai mafita daga dambarwar da ake ciki, kuma shi ne zai taimaka wajen kawo ƙarshen takunkumin da aka sanya wa ƙasar, wanda ya ce ya jefa al'umma cikin ukuba. Ga ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
Cikin matakai da ECOWAS suka ɗauka, maganar cewa a gyara wannan matsala ta hanyar mataki na soja hanya ce wadda ba mu yarda da ita ba, kuma hanya ce wadda muke ganin tana iya ta haddasa ɓanna ƙwarai. Kuma muna ganin dukkan shugabannin ƙasashe na ECOWAS ya kamata su bar wannan tunani. Ko ma wani irin fasali ne za a amfani da ƙarfi, ba a san irin ɓannar da yake iya ya kawo ba. Don haka hanyar dai, komin ɗacin hanya ta sulhu, komin wahala shi, ita ce hanya ma'ayi a'ala wadda ya kamata a ce dukkan gabaki ɗaya 'yan ƙasa da shugabannin ECOWAS da su kansu ɓangaren sojawan, ita ce hanyar da ya kamata a sa gaba ko a kai lokacin da za a cimma matsaya.
Wace illa ka gani tattare da matakin har kake wannan magana cewar ba shine mafi a'ala ba?
Yau tun da aka fara wannan abu, babu wani ɗan Nijar guda ɗaya da ya samu ƙwarzane balantana rasa rayuwar shi. Matakin soja mun gan shi a Libya, mun gan shi a yanzu a Sudan. Magana ake ta bindiga ta kawo hari. Sojawan nan suna riƙe da ƙasa yau tsawon wata 2, suna riƙe da makamai cikin ƙasa ko ina. To suna garkuwa da shi shugaba Bazoum da kingin iyalan shi, suna tsare da su. In an ce za a zo a kuɓutar da shi, ta wace hanya ce idan ba hanyar tada wa'annan makamai ba, a ce an kwato su ga hannun shi, ba a yi asarar rayuka ba? Mu burinmu kan wani ɗan Nijar ko soja ko farar hula guda ɗaya tak ko a kai ga samun maslaha, Allah ya sa kai ya rasa rayuwar shi.
Wasu za su ga kamar a fakaice kana marawa sojoji da suka yi juyin mulki ne baya, tunda wannan mataki na ECOWAS kamar shi ake gani zai matsa musu lamba har su mika wuya.
A ai ko da an kawo hari misali, ai a ƙarshe sai an koma ga hanyar diplomasiya, sai an koma ga hanyar sulhu. To maimakon a fara da matakin soja, to a fara da matakin sulhu duk irin wahala shi, saboda shi matakin sulhu shi ne zai ba da dama komin daɗin daɗewa in ma shi shugaba Bazoum ya koma bisa mulkin shi, ko a koma bisa turbar demokrasiya.
Don tsara wasu zaɓuɓɓuka ba tare da ɓata lokaci ba, domin babu wata hanya wadda za a iya jagorancin al'umma in ba hanyar demokrasiya ba.
Ko me yasa sai yanzu ka fito kake wannan maganar?
Kun san 'yan kwanakin nan dukkan shugabannin jam'iyyoyi kuma da tsahin shugabanni dukkan suna maganunuwa, saboda dai wata 2 abun ya ci tura. Kuma idan ka lura, a gaskiya matakai wa'anda ECOWAS suka ɗauka matakai ne masu tsanani, masu raɗaɗi ga al'ummarmu. Kenan gare mu hanyar sulhu ita ce hanyar da za ta ba da dama wa'annan matakai da aka ɗauka masu raɗaɗi ya zamanto an jaye su don ci gaba da tattalin arzikin ƙasarmu.
Kasim Muktar kenan, tsohon minista a gwamnatin Bazoum a jamhuriyar Nijar. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu haka akwai dubban jama'ar ƙasar Hausa da suka shafe fiye da ƙarni guda suna zaune a Saudiya, wasu a birnin Madina, wasu a Makka, wasu kuma a sauran sassan ƙasar da dama. Daɗewar zama a ƙasar Larabawan dai ta sa wasu yara da matasa ire-iren waɗannan mutane ba ma sa jin harshen Hausa, sai dai Larabci kawai tsantsa. Ko da yake akwai wasu da dama da ke jin Hausar raɗau, duk kuwa da cewa ba su taɓa taka ƙasar Hausa ba a rayuwarsu. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu a lokacin aikin hajjin da ya gabata, ga kuma tsarabar rahotonsa.
Idan ka shiga wurare da dama a ƙasar Saudiyya, za ka iya haɗuwa da al'ummar ƙasar Hausa daga ɓangaren Najeriya da jamhuriyar Nijar da dai sauransu, waɗanda wasunsu kakanninsu ne suka je ƙasar mai tsarki tun zamanin da ake tafiya ta ƙasa har suka zama 'yan ƙasa a wannan ɓangare na duniya. Sai dai wani abin al'ajabi shine za ka iya yin kicibis da yara ko matasa daga tsatson wannan al'umma ta ƙasar Hausa da ba sa jin harshen na Hausa, sakamakon yadda harshen Larabci ya yi masa jirga imaye a bakinsu. Don haka ba abin mamaki ba ne ka yi wa ire-irensu ta yin magana da harshen Hausa, ka ji rakiyar ba ta yi nisa ba. Ga kuma wani misali da na gani a birnin Makka. Ya sunanka?
Sunana Abdulkadir.
To, kai mutumin ina ne?
Ba Hausa.
Eh, ba Hausa?
Ba Hausa.
A'a, anta Najeri?
Na'am, na'am.
Sai dai kuma duk da haka akwai waɗanda ba su bari gida ya bar su ba, kamar yadda na fahimta daga wasu 'yan asalin Najeriya a birnin na Makka.
Sunana Umar Musa Abdallah Adam. Muna zama da Makka ya kai shekara 100. Babana a nan aka haife shi, kuma ya rasu a nan.
Yanzu shekara ka nawa da haihuwa?
Shekara ta 38. Ni ainihin ɗan Najeriya ne.
To a Najeriya ina kuka fito?
Yan Hadeja ne, jihar Jigawa muke.
Ka taɓa zuwa ganin gida?
Ban taɓa ba, amma zan je in ga tarihin iyayenmu.
To wani zai mamaki ji kana Hausar ɗan amma kuma baka taɓa zuwa Najeriya ba.
Abin da ya kawo haka, iyayenmu ba su ban mu haka ba, sun koya mana wannan Hausar.
Kai ka iya Hausa amma na ga wani ɗan uwanka shi bai jin Hausar.
Ya danganta, ka san iyayensu ma kakanninsu wa'insu ma ba su iya ba. Irin wanda suka zo suka bata a jeji suka cakubu a cikin Larabawa. Kaga dole sun manta tarihi, amma mu kakanninmu da suka zo sun zanna a Makka sun haɗu da yan uwa, ba su ban mu haka ba. Kuma Hausance ba wanda ya fita sauƙin koya. Kaga Bangali zai yi magana, ɗan Bangladesh, ɗan Yemen, ɗan Afghanistan, ɗan Egypt, duk zai yi Hausa kuma ya yi ta lamun lafiya. Haka yi mamaki.
To kuma ga wani shi ma na ga da ruwan 'yan Najeriya, anta Najeriya?
Na'am.
Masha Allah, ma ismika?
Bakur Sani Musa Umar, ni Hausawi.
To, kai kana jin Hausa?
Ina jin Hausa, alhamdulillah.
Dan Najeriya ne haihuwar nan?
Haihuwar nan, haihuwar Saudi Arabia.
Shekarun ka nawa?
26.
26.
26.
To ya aka kai Hausa?
A Hausa na tashi, a unguwar Hausa na tashi. Tun ina ƙarami a unguwar Hausa na tashi. Inda mazari ce wanda ba gida gida ya bashi.
Haka ne ba. To kai baka bar gida ba balle gida baka.
Wallahi ina nan.
In an buga Larabci kana nan.
Ina nan, an buga Hausa ina nan.
To ya batun abinci irin su tuwo, kun san su?
Mu daga mun san su, a kowane gida lazim gida iya cin tuwo, a kowane gida lazim ana yin tuwo.
To da wace irin miya?
Miyar yakuwa, miyar kubewa, miyar duka ana yi.
Amma kuma baka taɓa zuwa gida Najeriya ba ka san waɗannan?
Ban taɓa ba wallahi, amma insha Allah Allah ya yarda zan je insha Allah biiznillah.
Alhamdulillah, mun gode ko. Akan da ya ce ko da naka kaso na wani, amma kuma ba a bari abin ya dangana da abin nan da masu iya magana kan ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga birnin Makan, Saudiya.
Dacewa.
Ƙungiyoyi irin su Miyetti Allah Kautal Hore da Macban da wasu malaman addini irin su Sheikh Ahmed Gumi sun goyi bayan kira da a samar da hanyoyin magance ƙalubalen makiyaya a ƙasar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja.